Gurin ka ni kuma Allah ya sa na tadda kana. To abin tsayar da diyarka ke shukawa garin nan tana ciwo mutane mutunci. Diyarka ba ta ganin kowa da gashin arziki. To idan wasu sun yi haƙuri, mu ba za mu yi haƙuri ba. Ya kafan nan taka da kake targalawa, wallahi za mu iya karya ta. Dan ka duk ran da ka sake Allah ya sa ka bi layin da muke, wallahi za mu karya kafan nan.
Yaro, ya yaro, ka ce da biyu ka zo, kai in ma turo ka aka fa daidai nake da kai.
Da ma hudun na zo.
Baka da kunya, na ce baka da ni na daure mata gindi, na daure mata gindi.
To kai ka daure mata gindi kenan, kai ka daure mata gindi. To wallahi tallahi ka shiga za mu karya kafar mu ga da wata za ka tafi.
Dan waye kai hada? Awo, kana nufin
Wallahi kuwa. Eh, kafar da kake targalawa ba, to nan gaba sai dai hada da katako.
ita ma za a to ta to
Wallahi ko tun da kake daure mata gindi, kuma Allah sa ka biyo ta layin mu. Za ka biyo ne, za mu haɗu da kai in Allah ya yarda.
idan na zo, idan na biyo ta layin a sa na kura tandu. Ka ji mara kunya. Kan banda Allah ma ya taimake ka a shagaɗe nake, ba narkaka zan ba, wallahi narkaka zan. Bakin ka na banza ne, shashashin banza ya yanmu. Ni ka ga mu shikenan, saboda mutum shiru shiru ne sai ya ɗauki masifar duniya amma kamar ta uwaka na ce ka ci uwaka, baka da hankali, dan ƙwaya ne kai, kai dan wiwi ne, dan yinka ne kai, biyu biyu za ka yi mun, ka ci uwaka, ka ci uwaka, ka Allah ya tsine ma albarka, Allah ya tsine ma albarka, ka uwaka, biyu biyu za ka yi mun, baka da hankali, dan ƙwaya ne kai, to dan wiwi ne kai, to dan giya ne kai, kai dan iska ne, wallahi dan iska ne kai, biyu biyu za ka yi mun. Na ce biyu biyu za ka yi mun, baka da hankali, na ce dan ƙwaya ne kai, na ce dan ƙwaya ne kai, shashashan banza shashi.
Wai me kake faɗa? Me kake faɗa? Ni kake ce ban da hankali? Ka fara fa zakewa. Na ce ma ka fara fa zakewa. Ka fara zakewa, ka shiga hankalinka wallahi tallahi.
To biyu biyu za ka yi mun.
Daga nan din sai in karya kafar kafin ka je inda nake son ka je din.
To da lallai da iskanci a kanka lallai.
Da ka tsaya mana.
A'a.
Har na tafi za ka riƙa wani da za ka fita.
Ni ba zan zo nake ba wai. Bi gane ni ba? Ni ba abokin mahaifinki ne. Yarinya, dan Allah in kin ga manya ki dinga gaishe su. Ki gyara halayenki, ki rage girman kai. Girman kai haramun ne a shari'a. Ballantana mu da muke abokan, mu ba abokan mahaifinki ne ba. Annabi ya hana girman kai, Allah ya hana girman kai. Abin da ya shigar da shi dan wuta kenan girman kai. Ki tsoron Allah. Ki daina girman kai. Dama wannan shine kawai kiran da nake miki. Je ki.
Na gode.
Dan garama. Dan garama. Ko ka mun ruwa zan, ka mun kofi zan sha.
Mai gida, yau a gurguje kake, na ga ko ruwan ɗaki baka buƙata ba sai na wajen da yake a
A kusa nake. Wannan yarinya ko in a ki same ta ke da ita. Kina ji da kyau? Ki lallame ta ta fito da wannan take so. Gwaran fa mu rabu da ita. In ba so kike ta zame mana jangan gama. Na gaya miki.
Na ji mai gida. Ai dama ne abin da ya sa ban ji na kai ban yi magana ba don ban ji kai kafirta ba. Ai dama ka'idan kyamace idan dai ta isa muzallin aure, ai ajiye ta a gida ma bai kamata ba. Aure da ita din shi yafi kamata.
Saboda na ga idan na zuba ido yarinya tana nema ta zama dangin alili horo. Dangin banza kenan. In kin ji an ce alili horo dangin banza kenan. To ba na son ta zama shi. Ta hau layi. Tun yanzu fa ya kamata a ce an mata miji. Kar mu zo abu ya fi ƙarfin mu. Daman kaka lafiyar kura balle ta yauka. Gari ko ina an ɗauka banda zagi da yi da mu da ake ba abin da ake. Yarinya kuma gashi ta sa bokon nan a ranta, banda yanga da jiji da kai da ɗaga kai da raini da rashin kunya da tsugudidi, ba abin da take wa mutane.
Mai gida, ai inda kake ko a ungu a garin nan ko kuma in ci a karkaran nan inda kake da tijan arziki, ka san ya kamata. Ai dan adam ma bai kamata su ce za su zage ka ba, ko dan dai an ce dan adam bai da gadon ka, yana da gadon batun ka.
Ai kin ga Idan za ka yi na kirki sai an zage ka, in za ka yi na banza sai an zage ka. Kai dai in za ka yi abu kawai shi tsakaninka da Allah, babu wani hange-hange. Amma in ba haka ba, in ka ce za ka lura da mutane ko kuma da faɗan wani ko tsoron wani ko kuma kunyar wani, to ba za ka yi abu dan Allah ba. Na gaya miki.
Haka yake mai gida, dama Allah dai ya rufa mana.
A to, ni na koma.
To a dawo lafiya.
Allah ya sa.
Yawa. Ni wannan ya, wannan ya, wannan ya, sai ka haifi ɗa baka haifi halinsa ba. Don wallahi talla da ce yalla tana ji irin wannan.
Karatu abin da yake bin mamaki lamarin 'ya'yan yau. Ko da yake dai ka haifi mutum amma baka haifi halinsa ba. Yarinya nake tunawa 'yar makoci na Ibro. Gabaki ɗaya yarinya ke abin da ake a gidanku ba shi kike tunani ba shi ne a gaban ki ba. Abu harkar ki inda kika saka a gaban daban, mahaifinta duk inda ya ga mutane a gaisa da shi lafiya lafiya, amma wallahi ita yanzu in ta zo ta tarar da kai yadda ka san ta taka ka. Mu ma abokan uban ba ganin mutuncin mu take. Ni na rasa abun wanda ta koyi wannan al'ada.
To a to, ita dai duniya ai ta fi bagaruwa jima. Ka san wannan yarinyar, ni dai abin da na gani yarinyar na halin uwar ta biyo.
To,
Tunda uwan nan ba kan wallasa ba ce. Kawo ka barewa ba ta yi gudu ɗan ta ya rarrafe ba.
eh, zahiri kan.
A to.
Ni ma na ga zahiri.
In ta bi ta duniya, duniya ta kai ta ta baro ta. Idan kuma ta gane ta dawo hanya, to shi kenan.
Abin da ya sa ka nace da ke zahiri haka wannan magana take. Faratu, gaskiya magana na taki ba ƙarya. Tunda ita kan kanta uwar ai a garin su kin auruwa ta, kin san asalin ɗinta ta zazzauce. A can ma kin auruwa ta. Tunda ko a gona aka tayi aikin gayya kan a tayi ba ta yi asarar garma ba ta yi biyar.
To ita ma to ita ma kanta yar ai da ka ganta kaga zubin zazzaga.
Saboda tsabar muguntarta. Ita ma kan yar wallahi zuba birkilolin ta yi.
Bare kuma ga tana ganin ta yi karatun nan na zamani, ai kuma sai abin da ya hali ya yi.
Dan karatun sokon nan ko?
Eh, boko dai mai gida.
Boko ake cewa ne? Yau aikin san ni ga ni dai ba a rabu ba a jabu ba boko. Allah da iko yake. Eh, wato kai gaskiya ku haka ne. Wato ita kanta uwar tana budurwa an sha damban tsiya da ita a dandali. Wai!
Kaga. Yanzu dai duk tone-tone bai taso ba na uwa. Magana ce dai ta aka kawo mun yi ta.
Eh,
Kuma yanzu ya kamata a bar maganan nan haka.
ya kamata tunda tana higowa gurin ki rinka ja mata kunne dai.
To ko ni ma ba zazzagiyar ce.
A'a. Ya kuyi dai to. Ma da ki ma dai biki shafi zage zagen ba kin shafi gudura.
A'a, ni kan ban shafi zage-zage ba ko ta wanne ɓangare.
Eh. Tunda lokacin da kike budurwa ke ma gwiwar ki ba ta
Ke? Ko ba wajen Ibro ba ce ne?
Lafiya?
Amma ni kika shige haka uwa za ki mangaje na gaisuwar mata gagara? Au abin da ake faɗa ke ya tabbata da gaske ne?
Fa malam, an gaya maka gurbin ido ido ne?
Ye. Kika ce me?
Eh, an gaya maka gurbin ido ido ne?
Gululu ya ci buhun ubansa ba gurbin ido.
Ka ga dakata. Ka kiyaye ni.
In dakata.
Eh, ka kiyaye ni. Amma ina so in tambaye ka.
Allah ya kama zamani. Shi kibirar ki tambaya daga gidan uwa ki na fito.
Daga ina ka fito?
Daga gidan uwa ki na fito.
Daga gidan wata ko?
Eh. Ya mun motsin banza mun motsin. Da uban ki zami ni kika mara a kunci. Ni kika mara. Zan samu uban na ce ya za ki rabe za ma da shi. Wallahi za ki san kin mare ni. Da Allah ya sa na wa ki dutse da wallahi da sai na maka miki shafa. In ya so uban na ki zo mu yi da marasa mutunci. Ya barka da yawa.
Yanzu ban ganta ba. Ko ba ta ne a gidan yaro ya mun ƙarya. Allah sai in sallama fa, wallahi sai in sallama. Barka da.
Waye ya kana nema na ne?
Eh, ni ne.
Kai ne?
Eh, ni ne.
Ba mafarki kake yi ba kuwa?
Kin taɓa ganin mutum ya zo wajen wanda yake so a mafarki?
Kake faɗa?
Na ce abin da kake so ko abin da kake so sai a mafarki za ka zo?
A ganka ma a mafarki ta fi ka gane ko? Bari na gaya maka, ni ba sa'ar ka bace, ruwa ba sa'ar kwando ba ne.
To,
Jibi ka haka. Ina ni ina kai?
ai aure ba shi da wannan.
Kai ko a kafa aka ɗaura mun kai zan iya jan ka?
Ke dai ki nemi zaman lafiya dai kawai. Eh, ki nemi zaman lafiya dai.
Bala, abin nake son gama ka ji ko? Ka je ka nemi sa'ar ka. Ni ba sa'ar ka bace. Ka gane ko? Dan kai ina sa ran iyakarka karatun allo. Ka gane, mu har Ingila mun je karatu. Dan haka ba mu ba irin. In zuba da digirin ɗina, malam, in gaya maka, ka gane ko? Sai yaro. Sai wanda ya je makaranta ya san darajar biro, ka gane ko? Tsani kawai.
Ni ne tsamin? Yanzu ni ne tsami. Tsami.
Malam Ibro. Eh, barka dai. Barka.
Lafiya alau.
Ya gari?
Lafiya alau.
Madalla.
Ya jama'a.
Lafiya lau.
Wanda da Allah ya sa na ganka.
To.
Da ba dan Allah ya sa kai ɗin kana da mutunci a ido na ba. Wallahi abin da yarinyar wajen ka ta yi min, ina tsuwa ba zan maka magana ba sai na sheƙe ka da mari. Daga haɗuwa da yarinya akan layi ta tafi tana wani karkace karkace tana wani mazurai. Na ce ke ba yar gidan wani ba ce, ita ce menene ina ruwana. Ta da kamar da ce za ta mai min sai ku ta gaura min mari.
Mari.
Mari a kunci na. Wallahi ni ta mara.
Ya haƙuri da Allah. Ya haƙuri, ka san ɗan yau.
To ni da ranar da abin ya faru na yi jiyar same ka har gida.
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Wallahi ban ji dan Allah ka haƙuri. Dan Allah ka haƙuri.
Ni wannan yarinyar ni za ta mara.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ko ban taɓa haihuwa ba ta mari.
Da ta mare ka me yasa baka kama ta kama ta ba?
To ba fita ta a guje ba. Inji zan zama kwari na da na taɓe ni. Ni kamar ni yarinyar wajen ka za ta mari.
To ka yi haƙuri, ni zan same ta. Ya haƙuri, zan same ta. Ya haƙuri, zan same ka.
Ni za ta mara.
Yi haƙuri.
Abin nan fa yana raina fa.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Wallahi yana raina, yana so samun rai.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri.
Mari kamar ni.
Ni kaina ban ji daɗi ba, ya haƙuri. Eh, ya haƙuri.
Ba komai bro.
Madalla.
Ba komai.
Yawa.
Amma wannan abu yana ban mamaki. A ce yarinya mahaifinki mai kirki mai hankali, a ce kuma ke ko ba ta yi ne wannan yarinya. Ganin kowa da mutunci a garin nan.
Ai wato ka ji ko? Ai uwarta idan ka ganta wata ruhehiya, shi kansa uban wannan yarinya kawai ya yi ƙuri ne ya auri wannan mata. Amma ba da haka ba, ka ga babanta mutum ne mai haƙuri kuma yana ganin kowa da mutunci, amma ta ringa ɗaga kai tana wani jiji da kai, kai ka ce ubanta shi ne muloniya, nan ko ba shi da komai.
To ai ba ku sani ba, ko kuma in ce ba ku sani ba.
Na'am.
Yanzu dai na haɗu ko?
Sama da ƙasa.
Na haɗu?
Sama da ƙasa kayan.
To wallahi wajen ta zani.
A yanzu.
A yanzu.
Ka taɓa zuwa ne?
Ai kawai ni na fi ku sanin halinta.
Yanzu ta saurare ka ku anya.
Ka san abin da nake so da kai yanzu?
Ba ta da mutunci.
Ka taimaka min a ran kekenka kawai. Yau.
Ai dan mu ga yana za ku da ita mana ba ka arin keken.
Ba dai ba shi ne ke magana ba, in
Wannan aiki ne.
Wallahi yadda zai mu
Allah da sai ta saurare ni. Insha Allah.
Ma ji labarin jijji da kuka ƙarshe da ita, babu wani sauran abu mu da zabi.
Ba damuwa ai. Ba damuwa.
Hawa.
Shikenan.
To, Allah kiyaye.
Ni na wuce. Kenan mu je.
Hawa.
mu daga.
Alhaji Maki.
A sai ka je ka baki.
To Allah ma da heri.
To ba damuwa.
Zo mu tafi.
Hawa. Kai.
Bari in fito
Salamu alaikum.
in zo in abin da zan yi. Assalamu alaikum salam ya gida. Ka dawo?
Duba mun hukunci. Ya tashi?
Kai kuma? Eh, kaɗan ba.
Ya tashi.
A'a, bai tashi, wasa nake maka ya kai. Ni kai kullum da kwamfilin za ka rinƙa shigowa, me ke faruwa ne haka?
Waye complain?
To, a'a, faɗa min damuwarka.
Waye complain? Na ce waye complain?
A, ni ai na bar zancen ai.
Ke complain, ni ne complain ɗin ku.
A'a, ba wai complaint ba ai, ma'ana da kana shigowa da yawan damuwa.
Kawo kuka shi ne complain. Kin ƙare ni yar gidan kwara. Can ya ɓato min rai.
Ta bayan gidan nan ne ko?
Eh to ai rashin kunya ce, zamani na Allah ya kama yarinyar nan.
Mara kunya yarinyar nan abin da ake faɗa yau ta tabbatar mu.
Wace?
Ni ta da hannu ta sheƙa mari a kan layi. Mun yi kiliya da ita na ce wannan ba yar gidan Ibro ba ce ne? Magana yarinyar nan sai ku ta marin ta juya.
Ha ba mai gida. Tamare ka dai. Ka ce dai ka ɗibi tsofin ka kai ma yarinya. Ta ba za ta iya ba ta gaura ma ai tana da gaskiyanta. Fitinan ku ya fi ku ƙarfi, kuna zaune zaman ku da wanda Allah ya ajiye ku, amma ba za ku haƙura ba sai kun je ina kai na yar gidan Ibro.
Ta kunya wallahi.
Ban gane yan marasa kunya matar
Dan mutunci na da tsufa na da nake karewa da martaba ta. Na sabin wacce zan tafi sai yarinyar da ta kaurin suna a gari wajen rashin kunya.
Eh.
Tun ina jin waiwai ta tabbatar mini.
Ka tabbatar wa kanka kai.
Allah da na ga ubanta a wannan layin wallahi sai na sheƙe shi da mari.
Me yasa ka tsayar mata da me yasa ka tsaya mata da kashedi?
Wallahi sai na ɗauka ta yi na maki shi. Na ƙi na kai masa ka sheƙe.
To ai baka da gaskiya ne, bayan da za ka kai kashedi duk da kai kaje kace kana son ta, ka san kuma aka riƙa ku faɗa za ta yi.
Ke yar gidan wannan yar gidan ina da labari ai na muka yi da ke nan nace ina son ta.
To haka kawai za ta mare ka ta mari wasu mana in ba da dalili ba haka kawai.
Makaɗe zancen nan dan sai ki jawo wata.
Eh, tun da baka da gaskiya ba dole mana katse.
Allah sai ki jawo wata.
Allah ni ta min daidai wallahi, wallahi burge ni.
Ya miki daidai.
Wallahi ya min.
Nace ya miki daidai.
Tunda da yayan cikin ku za ku dinga zuwa kuna saurara ta ba.
Nace ta dai miki daidai da samare ni.
Ai sai ka dawo ma da taban wuka a gida. Allah ba dai yayan cikin ku za ku dinga saurara ba.
To bari in tafi in ya son da taban takwabi ko na gariyo.
Duk inda ba za ka je mana. Ba dai ka da kumburarren fuska ba, saura ka da sai sun rarraɗe kuma ai kun girma ba ku san kun girma ba. Matar ka ta fari yanzu yatta ba dan Allah ɗauki ranta ba ta girme yar gidan ɗan Ibro, ka je ba kunya tsoro tsoro ka ce wai zaka ko ni nan yanzu ya ta aiki.
Yawwa, ya dai lafiya ne, ya harkokin?
Na wani.
Da Allah wajen ki na zo.
Wajena.
Eh, ƙwarai. Yawwa. I'm very mamakious da na ganki.
Okay.
Kuma at long last, dalilin da yasa na zo wajen ki, maybe ki yi mamaki.
Okay.
Kin fahimta?
Ina ji.
Ba wani abu ba ne. Tsoron nan mun fito daga Kano, amma kafin mu shiga gida daidai ran abawu nan, eh, sai na ganki kin dan wuce.
Okay, na gane.
Kin fahimta?
Eh.
To sai na ji ina son ki. Saboda haka a nan shi yasa na yi gaggawa. Don ko da yake ma baki ga na zo, akwai mota na nan na aje ta gefe nan saboda na ga wurin ya cika kwalbet da yawa yawa, shi yasa.
Eh, ƙwarai. Kada ka ji komai.
To.
Single story. Kada ka ji komai insha Allah. Eh, kada ka ji komai. Dama ni buri na idan na yi sallah dama ina roƙon Allah ya bani wanda nake so, dama irin ku nake so wanda ya san darajar karatu. Ni ko ina sa ran ba mu haɗu da ta a Ingila ba?
Very, very, very thank you. Ni ba?
A Benin nan?
Ok, kin san wani lokaci na sani cewa ko cikin tafiya nake, to nakan ban mutane cikin flabbergasted.
Okay. Allah.
Eh, cikin imagine ba? Yawwa, saboda kin san shi yadda rayuwa take. Hmm? Ni ba abin da ya dame ni da kowa ne inda na sa kaina, eh, nakan yi tafiya ne ba sai na kula waye ke kusa da ni ba. Kin fahimta?
Dama haka nake son namiji ai.
Kuma yawwa, ni rayuwa na ko da yake ni na yi makaranta ne a nan Teacher College da ke Maiduguri. Eh, nan wajen ɗan na kola ba?
Okay.
Kwarai ko nan in kin ɗan wuce ƙayawa kaɗan. Yawwa, a nan nake. Kuma a nan na gama firamare ne, sakandare na ABU na a nan. Sai na yi Bayero University nan Kano.
Okay, a Kano?
Eh, ƙwarai kuwa.
Eh.
Kwarai. Kamar bayanin da kika yi kice mun haɗa Ingila, ba ni ba ne.
Okay.
Yawwa, ni duka kwasa-kwasai na na yi ta Amerika ne.
Eh.
Eh, na yi ta Amerika ne.
Okay. Thank you.
Eh, koma.
Okay, tun yanzu?
Eh, zan koma tun yanzu. Aikin san ina da wani program ne. Eh, ina da wani program.
Da Allah idan ka dawo ko zuwa gobe ne ina son mu je lambuna na shaƙatawa.
To, ba matsala.
Shikenan.
Ok.
A ina ma kai kusa kusan ka na karatu?
Eh, na yi kwasa-kwasai na Amerika ne. Eh, a Amerika ne kwasa-kwasai na. Saboda haka ina so zan wuce saboda ina da wani program. Eh, ina da wani program.
Ya kamata ɗan taka ma ko?
Ah, gida kin shiga ma kawai ai ba damuwa.
Oh.
No problem. Ah, no problem. No problem. No problem.
Na so dai ɗan taka ma kawai saboda ba na son rabuwa da
Ah, no problem. No problem. Bye. Thank you very much. Bye. Okay. Thank you. Thank you. Shiga gida kawai.
a ina son ɗan
Ai da kin banna ma kawai. Okay. I will come back, insha Allah. Yeah. Next week. Thank you. Bye. Wancan ya tare maka school da shi. Eh, sai kai cikin wannan tini. Eh, da zama ma da shi bakanikan mu ɗaya ai. Eh, kanikan mu ɗaya. Eh, shikenan. Sai na dawo da. Yawwa. Eh, sai na dawo. Yawwa, sai an jima. Adalla. Ina za ki raka ni ki gane ni?
Shin nace ya aka faɗi ka takarka?
Eh, kai na gani na zubar da yawo.
Saboda ina wari.
Eh, a'a. Kai har kaya arziki na zo aran ka wajen ka za ka wulaƙanta ni.
Ko? Ai shi arziki nufin Allah ne.
Wani nufin Allah kuɗin gado ne. Gada fa kai.
Amma dai na gada.
To, amma dai gadon kai.
Ku da kuka so ku kashe wanda za ku gada ɗin kwanansa bai kare ba. Da a gano kwa kunya kuka ji. Mu sai da kwanansa ya kare.
Kunya Ai kai ne mai abun kunya. Allah kai ne mai abun kunya.
Kun ga jama'a zai duka.
Sakaran banza, sakaran waje.
Sakaran babban sakaran.
Rigar naka guda nawa ne?
Ai sai da na tambaye Gaya min, sai da na tambaye ka me za ka yi da ita kace ba za a gaya min ba, kai dai in baka aro.
Ni ma ganganci ya kai ni.
Nawa ka cika min ne yanka na ɗinka?
To samataka na je yi kuma na yi auren, me za ka yi? Me za ka yi?
A na ka ci mutuncin samari.
A hakan kuma ta gani ta aura dole.
Ta aura.
A to duniya ai ba a san tela ba sai ba
Amma wallahi ta ɗebi ta kai.
Sakaran banza, sakaran Dan kayan ka kala uku.
Wallahi ta ɗebi. Wanka sau ɗaya a sati biyu.
To.
Wala wani ma ishe ka.
Oh.
Lala ka yi gaba saboda ni ɗin nan za ka ja a kanka.
To.
Yawwa, kwanda ka
Na me? In ja ma kaina na me?
Ka daije.
Ba zan je ba. Allah tsine mu wadda bai kore ni ba. Allah ku Allah tsine mu wadda Wallahi ka raba.
Ba fa mai raba a nan ba wani ne zai raba mu ba. Allah uwa ka za ka
Ne? Ne? A'a to.
In ka tuɓe ma kanka za ka ja.
Allah kai jira kake sai an jima, ni a shirye nake.
Za ka yi?
Wallahi tallahi da kai Da kai zan.
To ɗauki rigar ka, ƙarfinka. Ɗauki rigar ka, ƙarfinka ba abokin yin ka ba ne.
Kai zan. Ƙarya kake billahi.
Wallahi ba za ka share ba.
Oh.
Wallahi ba za ka share
To.
ba. Kai ya tsulu ka kiyaye ni.
Allah na tuba. Allah kai ni da kake mun tsiyan muni ma Allah ka fi ni muni.
Wallahi ka kiyaye. Kai! Ni na suka muni?
Gaba ɗayan da za ka kulle fuskan ka siffar nan roba ne da kai.
San ga Allah ya Allah ya mani baiwar dogon baki ba wani kokare da kaje ne.
Allah siffar nan roba ne da kai. Amma ai akwai hanci. Allah kuwa.
Ni fa ba zan yi da kai ba, talauci ba hauka ba ne, Allah ba ma.
Sakaran banza, sakaran wofi.
Allah ba ma Mutane
Dan ka guda uku. Ni za ka ma wulakanci. Wai ai yana wajen guga. Uban wa ka kai ma guga? Waye ka kai ma guga? Ya? Mutsiyacin banza, mutsiyacin wofi. Kai. Ni ma na yi sanya wallahi. Wallahi na yi sanya. Ni ne ma.
A kawai gari sai baki na ke. Yarinya ba ladabi, ba wani ba biyayya, ba sanin na gaba, ba sanin ya kamata. Ba san komai ba sai gari ko ina ne shige har tuna na ake. Ka gattar ga ɗan ɗanta. Ya haifi yarinya menene tana ina?
Suwai ba.
Tana ina ta zo?
Aiki take mu a ciki.
Ta zo, ni nake neman ta.
Suwai ba. Mai gida, me ya faru? Suwai suke zagin ka a gari?
Ta zo Ban sani ba. Ai din da ake da ni sun sani.
To mai gida, mai gida, mai gida ba shine kan gida ba?
Ni din ma laulayin za a yi mun ne? Yar yau. A yar yau ni din ma laulayin za a yi mun? Eh? Kin zama fitsararriya ko? Ba ki san na gaba da ke ba. Ba ladabi, ba biyayya, ba sanin ya kamata. Babu hali na gari. Wallahi ki kiyaye ni. Ki kiyaye ni. Ko ki fito min da wanda kike so, ko kuma duk wanda na ga dama in baki. In ya so ki yi abin da zaki. Wannan bokon ki bai tsina da komai ba wallahi. Haka yan boko suke yi? Haka suke yi? Ko haka gyatumar ki tai? In haka gyatumar ki tai ta auru? Eh? Magana nake yi. Ki gaggaga min wanda kike so. Ko kuma miki lillinsa a nan gurin.
Mana. Ba za ki gaya min to ga man nuku. Ki gaya min nace.
Baba, ni na samu wani wanda nake so, ma'aikacin gwamnati.
Iya?
Na samu wani wanda nake so, ma'aikacin gwamnati.
To, Allah ya saba mahaukacin gwamnati ba ne. Allah ya saba mahaukacin gwamnati ba ne. Ke kuma ne wa yarinya faɗa sai ke wani kim da ke sai ka ce kaya. Ba ba.
Mai gida, ai ba zance haka ba ne ba. Ka san dai mai gida shine kan gida. To kana wa yarinya nan faɗa, kai kana ni ina yi, da wanne za ta ji? Tunda dai buƙatar mu dai abin da ake so ta riga ta fito da shi, ta ce ta samu ma'aikacin gwamnati, to an sai abun burɗa kuma a haɗa su a yi auren ko?
An ji. An ji. An ji. Na ce an ji. Ko kuwa?
Mai gida, a dawo lafiya.
Allah ya sa.
A dawo lafiya.
Allah ya sa. La la la.
Ke yanzu kina ji inda baban ke fito yana ta mana faɗa, don wannan faɗan ba ke kaɗai ba ne ba, ni ma kaina ya riga ya shafe ni. Kin ga yanzu ki ji faɗan nan da ma'aifin ke miki. Yanzu idan ba zaman auren nan kika yi ba, kina jin da ake zagi na a gari, ana cewa zazzaga ba sa son zaman aure, ba sa son zaman aure. Don Allah da Annabi ki rufa mun asiri. Ai idan an tashi magana sai a ce ba zazzagi mutum, ba zazzagi mutum. Ai gara ba zazzagi nasa ne ya fito fili. Kanawa su wasan abin da suke yi, ko kuma waye bai san abin da kana suke ba, ana sani aka rufe. Kawai dan dai a samu a zauna lafiya ne, amma dan Allah da Annabi ki rufa mun asiri. Dan Allah ku zagi ne da ake mun a gari ki fidda ni kunya. Kina ji ko?
Ani ba wata matsala, tunda dama na samu wanda nake so wanda ya karatu irin nawa, na riga na tsaye da miji shikenan.
Wannan lafazin da kika faɗa min na ji daɗi, Allah shi miki albarka. Allah shi miki albarka. Yanzu sai ki tashi ki ci gaba, ki koma ki ci gaba da aikin da na sa ki.
Na gode.
Yawwa.
Ya girma da Madalla, sannu.
Ya gari. Masha Allah.
Wato maƙocina ne ya yi wani abu. Shi ne ce bari in zo in same ka na tambaya. Wannan lamari daidai yake? Dan bai kamata ka hau mutum da faɗa ba, baka san yadda abu yake. Shi da wato matarsa ce take da ciki ya sake ta. To shi ne nace wannan lamari ya cancanta ko a yi haka? Wannan ai yar maƙocina ce.
Ya wajen Ibro ce?
Na ce wannan ai yar maƙocina.
Ya wajen Ibro ba? Kaga ko inda aka ɗeba mu, aka yi watsi da mu?
Kana gani har da zumbura baki kai arama. Amma dai albasa ba ta halin ruwa ba. Gaskiya.
Ni abin ma ya bani mamaki na hiru. Yara sun lalace. Kana bani labari, Allah ya sauke.
Wato kuma cikan na walaƙanci. A ran da ya sake ta ɗin nan, a rannan ya ce sai ta tattara kayanta yana tsaye ta fice ta tafi gidansu.
Ba. Mutane ban san me yake damun su ba. A shari'a fa ta aka ce idan mutum ya saki matarsa ya ƙyale ta a gidansa tukun ta gama iddawa. Kuma shi sakin nan ma Allah baya son sa. Sai dai idan ya zama lalle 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 abu ne wanda ya halatta, amma kuma Allah yana fushi da aiki. Me idan mutum ya saki matarsa shi kenan kuma zai ce wai lalle a lokacin zai ta kwashe
Yana tsaye a ƙwar gida.
Wannan jahilci
Yana tsaye ta nemo mai amalan kife gaba, abin da yake kenan. Wannan abu bai kamata ba, amma ban sani ba ko akan yi haka ɗin musulunci ya yarda, barin jin tambayi malam.
Oh, wannan saɓanin shari'a addini ce kawai. Wannan san ranmu ne kawai muke yi, amma ya saba addini.
Kuma yarinya mai haƙuri, ni ban ga dalilin ma sakin nan ba wallahi. An ramma Zan koma gida.
Na. To, malam.
Eh, zan koma.
Masha Allah.
Eh, zan koma.
Na gode da kyau. Na gode dai. A kai samun da mutum.
Eh, ta yaji.
Madalla. Madalla.
Salamu alaikum. Allah ƙara mana nisan kwana mai amfani mai albarka. Yawa sannu. Kai. Ni da sakaran nan. Ƙulu. Nan na biyo ta layin sa Alhaji Mamuda. Wai muna haɗuwa da shi. Wala na ɗauka wani abun arziki zai gaya mun. Sai kwai wani isa ki wannan dogon bakin wani watsar da yawu.
Sai ki ce mola ta za ta tafi kifi a ruwa ko mai tafar kifin na ya sunan tsuntsun nan. Wai ya zub da yawo, wai na yi magana, wai kai na gani na zub da yawo. Wai shi zan wa wulaƙanci, menene ya ce in ba shi aron kaya na hana shi, to samartaka ce ya ara ya je ya yi, ƙarshe ma wai shi ya yi aure. Ki za abin mamaki a duniya idan baka mutu ba. Kullum sabo fil kake gani, yau sai ka ga wannan, goban kana raye sai ga wani sabo fil wanda ya fi na ji abin mamaki. Ki ji sasa.
Mai gida, mai gida, yanzu wannan har ya baka mamaki? Na ga ka tuna fa da su da kugiya kuke kamo kifi, yanzu ko ka san sai dai inji ta fito muku da kifi. Tun da rabonka da ka je har ka daɗe.
E to sadin a gaya maki nake kamowar za ki ce inji ne yake kamowa?
Shi kugiyan ba zai kama sai ba, har zaɓen kifin ma yake kenan a ruwa.
Au.
Sai ne na ce ai ba abun mamaki ba.
Ya ba abin mamaki.
To me abun mamakin a ciki?
Inji ne yake kamo mana kifi yanzu mun bar sana'ar mu.
Kifi yanzu ba, eh, rabonka da ka je tun yaushe.
Ya na daɗe ban je ba.
To kuma?
Inji ne yake kamo mana yanzu mun daina yin sana'a.
Eh, ai, eh.
Abin da na zo da shi daban yana kika juya min magana daban ko?
Wai ka fara ganewa ne ta kanka, ka san shi abun zai faru da kai? In ka ga mutum ya
Saboda kuma kan tafarga ko kai ya waye an fara baro sabara an shigo gari. Ko?